Taimaki mai mayun Najeriya, mai mayun Afirka. Tambaya daga Zulaihat 68, ita ma daga manhajar TikTok. Ta ce, "Malam, dan Allah ina da tambaya. Shekara ta 2 da aure, amma ban samu ciki ba. Na yi na gargajiya, na yi na asibiti, na yi na Islamic chemist, amma shiru, kuma nono na yana ruwa kamar na mai jego. Don Allah akwai wani taimako da za a iya bani?"
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna wa barka da warhaka, barka da wannan lokaci ga jama'ar duniya baki ɗaya. Ni ne naku Sarkin Mayun Najeriya kuma shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka baki ɗaya. Na farko Zulaiha, kin yi tambaya ƙwarai, a dole ne kuma ki damu, mace da za ta yi aure har shekara 2 a ce kuma baki samu rabo ba, in har kina son mijin dole ki ji wani abu. Kuma abin da kika yi shine ya dace a yi, kuma tambayan da kika yi ya dace a yi tambayan sakamakon yanayi da ake ciki, duk da dai cewa an san komai na Ubangiji ne, amma ƙaddarallahu haƙƙal ƙadari. Duk abin da ka ga ya fito ko ya zo babu mai yi in ba Allah ba. Kuma duk abin da ka gani da haihuwa da mutuwa da samu da rashi duk yana hannun Ubangiji. Amma komai yana nan da sanadi. Duk abin da ka ga ba sanadi to mutum ya ƙaryata wannan, to ya ƙaryata Manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce daman zan jarabce ku, zan ba ku ci, zan ba ku sha, zan ba ku mota, zan ba ku gida, kuma kun yi imani da ni, a ce ba jarabce ku ba. Dole a cikin zan jarabce ku, ko a cikin 'ya'yanku, ko a matar da kuke haifa, ko a mazajen da kuke da su, ko kuma a cikin aure da kuke yi, ko kuma a cikin harkokinku. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dole ne idan ka yi wannan imanin sai Allah ya taɓa imaninka, sai dai Allah dai ya jarabce mu gaba ɗaya abin da za mu iya. So na farko a tambayar da kika yi maganan haihuwa, akwai bayanai da na yi da yawa na magunguna na haihuwa da na bayar. Wasu sanadiyan haka sun samu haihuwan, wasu kuma sun dangana sun zo nan, wasu kuma sun haɗa ne da kansu. To saboda haka zan so ki bibiye wannan taimako na haihuwa sarkin, sai ki shiga TikTok, tunda nan a YouTube, a TikTok ne kika gani, to ki koma YouTube sai ki sace Sarkin Mayu na haihuwa, to za ki gani magungunan da na yi jawabai sosai na tambayoyi maganin haihuwa kasadan, wanda in Allah ya taimaka wani a satin ma, a watan mace ta sha watan za ta samu haihuwa, wata a satin ta sha tukunya ɗaya, wata tukunya biyu, wata tukunya uku. Da yake abin na Allah ne, sai Allah kaga ya sa an samu nasara, tunda muna lokaci wannan gaskiya ne ba ƙarya ba ne, yana wuya mutum ƙara abu Allah bai abin ba, ba alfahari ba ne. Saboda haka wannan ina fatan Allah sa kin fahimci bayanin na ƙwarai.
Allah taimaki mai mayun Najeriya kuma shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Wannan shi ma daga manhajar TikTok ne, amma shi wannan babu suna, nambobi ne a wurin sunan shi kuma ba hoto. Wannan ya ce ko kuma ta ce, "Salam, don Allah ni ma ina," wannan mace ce ma, ta ce, "Don Allah ni ma ina son na samu ciki, duk da dai ni ma ina haihuwa. Na yi aure a da kuma na haihu, amma yanzu na yi sabon aure ne, kuma mijin da na aura yanzu haihuwa yake so matuƙa. Sannan kuma gashi mun ɗan daɗe da shi, har yanzu Allah bai kawo min wani haihuwan ba. Shi yasa ni ma nake so in haihu, da Allah a taimake ni."
Assalamu alaikum, kamar yadda kika yi bayani, to bayanin ki na yi bayani a baya kamar yanzu yadda na yi a wannan, to iya wannan ma ya wadatar. Sai dai abin da zan nuna miki, idan kina kusa to yana da kyau a yi ƙoƙari a zo a karɓa taimakon. Idan kuma an bibiye YouTube nawa an ji magungunan ana da wadda za su ɗiba, ni na bayar sadaka fi sabilillahi. Kuma insha Allahu ba damuwa aka jarraba za a samu nasara. Sai dai amma a yi haƙuri jama'a da suke cewa ana waya, da wanda suke cewa suna kira ba na ɗaukawa su yi ta complain, da wadda sakonninsu wani zai ta damuwan cewa a aika mishi da sako. Gaskiya ba mu da lokacin wani sako a yanzu. A halin yanzu gaskiya sai dai a yi ta haƙuri, lokaci ɗaya muka samu za mu riƙa aikawa. Amma yanzu duk mai buƙata idan kana da shi, abu da yake bani damuwa mamaki ma, wani sai ka ga yana Abuja nan Sai ce ma ina har Abuja ne fa. To Abuja nan anguwa ne, ni na ɗauki Abuja anguwa ne. Wani yana Kaduna ya ji ina har Kaduna ne fa malam. Ya manta idan ya zo duk zuwanka gidana za ka ga mutumin Niger, za ka ga mutanen Ghana, za ka ga mutum Benin Republic, za ka ga mutanen Senegal, za ka ga mutanen Cotonou, za ka ga mutanen Mali, za ka ga mutanen Egypt, za ka ga mutanen Dubai, za ka ga mutanen Italy, za ka ga mutanen France, kai duk duniyar na mutanen Saudiya kuma kaman a gidan suke. To za ka gani mutane da yawa, amma mutum da yana baki da hanci, Allah ya ba mu arziki a ƙasan nan da yawa kuma ya ba mu baiwa. Wannan baiwan nan namu lokaci ne. Idan mutum yana lokaci, to a yi ƙoƙari a samu lokacin sai a amfana da abun gabaki ɗaya. Abin da manya nake lissafi da manya, tun daga kan manyan shugabanni zuwa manyan 'yan siyasa, idan ka lura da su, idan suka ji cewa ga wani ya fita yana lokaci, to lokacin za ga sun yi ƙoƙari sun ja shi saboda su samu wannan amfanin abin. To amma mu talakawa sai kaga talaka amma daga gadaran cewa shi ga abu kusa da shi ba zai zo ya amfana abin ba, har abin lokacin da rai na nashi. Mu ba mu san yau za mu mutu, gobe za mu mutu, a jibi za mu mutu, ba a sani ba. Kuma ba a san wannan abin Allah ya ba mu dindindin ne, a ba dindindin ba ne, mun ba samu dai don mu taimake jama'a. To amma wani abu na riƙe abin, na ƙi zuwa sauraron manyan ba, ba na sauraron su ba, ina sauraron su, amma so da yawa inda nake mutanen da na fi mu'amala da su, na fi mu'amala da talakawa 100%. Ba wai manyan ba sa zuwa ba, suna nema na, wani ya tura mota ma in kora motan, wani ma zo in ƙi a ganni, duka irin wannan, saboda dalilin talaka su amfana da kai. Duk abin da yau za ka tara, idan Allah na fushi da kai ba amfani. Yau addu'ar ku muke buƙata, yau kuka mana addu'a cewa addu'a, to mun san cewa ta karɓu. Addu'ar talaka ta fi na wani babban ma. To saboda haka in Allah ya yarda za mu taimaka cikin taimakon Ubangiji. Assalamu alaikum.
Na'am, Allah ya taimaki mai mayin Najeriya da Afirka. Wannan ita ma shi ma daga manhajar TikTok mai suna Mu'azzam Balla Ibrahim. Ya ce, Malam, mayu sun takura mana, kuma wallahi mun samu ɗaurin gindi a wajen 'yan sanda da masu gari.
Na'am.
Wallahi abin ya yi yawa. Shin za ka iya zuwa garinmu domin ka taimake mu? Wannan tambayan shi kenan.
Assalamu alaikum. Tunda ka yi bayanin cewa taimako, kuma na farko an samu a umarnin sarakuna da kuma polisawa, ma'ana jami'an tsaro. To wannan abu ne mai kyau, ko ba gaskiya ba? To amma a halin yanzu kuma kaga ka manta baka faɗi garin ba ko state ɗin ko ƙasan baka faɗa ba, balle ƙila in ga cewa shawarwarin da zan yi ga ko ba mamaki ina da chance da zan amsa a gayyatan ku. Saboda shi alƙawari ɗaya ne, kuma in ka amsa ba a son ka ce baka saɓa ba. Saboda haka in Allah ya yarda dai ba zan amsa cewa lallai zan zo ba zan zo ba sakamakon yanayin uzuri. Saboda kana barin gida yanzu aikin da zan zo in yi a garin ku ba mamaki kusan za ka samu yanayin da ake tunanin kamar mutum 20 ne a garin suke da maita, sai an zo sai ka ga mutanen sun fi mutum 200 a garin. To wani lokaci za ka gama, wani lokaci za ka cire mutane, kuma a gida kana da mutane sama da mutum 1000 a ƙasa marasa lafiya, wasu kuma ana zuwa da su, wasu ma ba waya za su yi ba, kurin za su taso ne kai tsaye su zo gida. To saboda haka ni na ga kurin idan da hali ku nema kariya da kai da family naka da zuri'a ku, ku yi ƙoƙari ku zo a ɓoye kuranku, ya fi alƙawari da zan yi ce muku zan zo, ba wai ba zan zo ba. Idan kuma an samu lokaci to ku zo sai mu ba ku takarda, ku zo office na chief of staff da su sakatare da su MD, sai su ku bi office sai a rubuta muku date da zan zo. In Allah ya so yarda sai su duba kamar yadda kuka faɗa, tunda manya sun yarda ba a gudun rigima ko da saboda sau da yawa za ga 'ya'yan manyan na ciki, wasu 'ya'yan talakawan na ciki, wasu kuma 'yan mata ne, wasu zaurawa ne, wasu kuma matasa ne. Musamman yanzu manya ma da maita da ake gani da tsofaffi, yanzu ya fi komawa matasa. Matasa yanzu sun fi maita a gaskiya sosai da sosai, saboda wani yana nema a makaranta abokai su bashi, ai wannan gagara ne, zaka gagara kowa, ba wani wanda ya sai maka jan wuya, kai ma ka zama jan wuya ne boss, a ya ne baba, kaza kaza, duk irin wannan gayu sukan irin wannan, sai a shiga group ya zama an ɓata abun, mutum ya ɓata al'amarin shi, ya ɓata rayuwan shi, ya ɓata na ƴan uwan shi, ya ɓata na kanshi, shi bai amfana ba kuma bai sa wani amfana ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya tsare mu, kuma muna gaida masoya naku namu na duniya duk inda kuke, da wadda muka sani da wadda ma ba mu san su ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya biya mana buƙatunmu, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya dafa ma, amin.
Sarki, mu dai muna neman taimakon ka a garinmu, ƙauyenmu a jihar Katsina, Musawa Local Government, ƙauyen Kira.
Na'am.
Sunan ƙauyen kenan.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kai bayani cewa na yi bayani, ba zan ƙi zuwa ba. Abin da muke so, ina son a yanayin tsari na dole ne idan kuna buƙatar zuwa na a samu sarkin garin ya rubuta takarda letter headed a nashi. Idan ya rubuta letter headed, sai ku kawo, ku zo ku ba ma chief of staff nawa. Chief of staff nawa zai duba, in ya duba zai kawo min, ni zan duba, sai in approve, in sa muku ranar da zan zo. Zuwa na da zai yi sauka ce ta fada, zan sauka a masarauta, tunda duk inda basarake yake bai taɓa ba ma ɗan uwan shi kunya ba. Yau idan kuka kawo takardan, ba wai na ce ba zan zo ba, zan iya zuwa, amma abu na fada, in dai sarki na aka ce yau umarni ne na basarake, to ba ma ba mu ƴan uwan mu kunya, kowane irin sarki. Kuma ko da mai unguwa ne aka ce ya aika min da takarda, ina duba, ina ɗauka abin da muhimmanci, musamman a ce first class ko second class ko dakaci ko mai unguwa, duka wannan suna da girma a wuraren jama'a ƙwarai da gaske. Ko kotu ne da sauransu, aka ce shugaba ne ya tsaya maka, to an gama. To saboda haka a yi ƙoƙari a sa sarki ya ba da takarda, ku zo ku ba mu chief of staff ne ya kawo mu insha Allah. In dai naku ne, tunda na Katsina na ji test naku, zan approve insha Allah cikin gaggawa, in shigo mu zo mu kama mayagun, a tona asirin su kuma a tozarta su insha Allah. A wadda kuma Allah ya yi niyan shiryan su sanadiyan haka, sai kaga an samu lada gaba ɗaya. Saboda wani sanadiyan hakan sai kaga ya zama sanadiyan shiriya, sai ce to shi ya haƙura ma da abun, tunda har an iya gane shi. To da ya ji kunyan, tunda ya iya jin kunyan duniya, to baya buƙatan ya gani shi da Ubangiji, saboda bai san me Allah zai mishi ba. Killa Allah ya mishi talala ne, yana da rabo a lahira, shi yasa Allah ya ma kawo sanadiyan har aka iya tona asirin shi. So da yawa sukan yi wannan. Saboda haka insha Allah ina fatan Allah ya sa an ji wannan magana namu. Assalamu alaikum. Kuma daga ƙarshe muna gaida masoya na duniya da wanda muka sani da wanda ma ba mu san ku ba. Allah ya tsare mu ya tsare ku. Duk inda masoyan mu suke na duniya, Allah ya kare mu ya kare ku, ya ƙara wa ƙasar mu lafiya da albarka, da wanda suke ƙasar namu da wanda ma ba ƙasar namu ba, to Allah ya ƙara mana lafiya, zauna da mu lafiya, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam.